Ƙarya, ba a cin mutunci, ba a yaudara, ba a damfara. Gaskiya ke faɗa. To idan ka bi wannan abun akan yi ka biya buƙata dan ka samu biyan buƙata, to idan ka kuma sai Allah baka da dabararka. Shi yasa yanzu ai komai yake lalace yanzu, domin babu adalci ai.
Ranka ya daɗe, akwai maganar cewa ko idan mulki ya dawo arewa ko kuma ya koma kudu, za a samu shi ne hanyar da za a samu sauƙin wannan abu, musamman ganin irin waɗansu daga cikin ƙoƙarin tada hankali da ake samu kamar a ɓangaren ƙasashen Inyamurai da na Yarbawa. Kana ganin a mai da mulki ya koma wani sashe zai kawo ƙarshen wannan?
To ko ina akwai wannan masifar yadda faɗa. A can ƙasar Inyamurai ga issue na wayannan su Kano da sauran 'yan rigima haka. Ƙasar Yarbawa ma akwai wannan abu haka. A arewa kuma mai muke ciki? Tashi tashi hankali, rashin zaman lafiya. Saboda haka ko ina Najeriya, ko wani ɓangare akwai wannan masifin. So magana shine me ya kawo su? Shugabanci mara adalci. Idan akwai shugabanci mai adalci wanda ke san hakkin mutane da ba su hakkin su, wallahi wannan ba za a yi su ba. Ba za a yi. Saboda haka maganar mai da mulki shiya shiya da ake magana shine yana tarihi fa. Akwai hujja da aka yi shi din a da. Su ne lokacin da aka yi daɗin akwai issue na an yi zaɓe na June 12, Abiola ci zaɓe, an soke shi. Ai ganin kamar mu arewa muka na shi. Saboda haka da aka za ka mulkin farar hula za ta komawa. Muka ce to shin ya za mu yi ne muga cewa wannan ƙurji ko wannan ciwo na June 12 an yi maganin sa? Shi ne aka ce aka mulkin ƙasar Yarbawa. A PDP kenan. Wannan shine hikima. To a wancan lokacin nan duk jam'iyyun guda uku, da AD da PDP da APP, shugabanni suna shugabanni masu hikima, masu basira, masu hangen nesa. So wannan muka a PDP ya sa su ma mutane AD da APP suka ce a tun da PDP suna da kan dan zaman lafiya kaza kaza, mu me zana mu yi? Suka zo bayan taron da aka yi na fidda takara a APP, aka fidda Obannu, a AD aka fidda Olufale, suka rushe shi, suka ɗauko Olufale ya takara a APP, suka ɗauko Shinkafi masa mataimaki mutumin wancan lokacin nan duk 'yan takarar suna ƙasar Yarbawa. Na wannan an yi ne saboda ainihin hikimar wancan lokacin da masu shugabanni masu adalci, masu hangen nesa, masu cewa ai magani abin da yake kamar ciwon da yake da Najeriya haka na dawo da ainihin soyayya da zumunci da yadda aka yi. Saboda haka a yanzu ban shekara 20 da wajen uku ana maganar kama kama ko ɓangare ɓangare, magana shine ɗayan biyu: ko dai har yanzu akwai wancan ciwon bai warke ba, to sai a yi shi kama kama cewa har yanzu ana buƙatar sulhu. Mutumin ba a magana aikin ƙasa kenan, sai dai magana ainihin sulhu. Amma kana magana aikin ƙasa, ci gaban ƙasa, gina ƙasa, inganta rayuwar mutane, zaman lafiya mai suna akwai na duniya, shine kamata ce yanzu a koma ɓangaren da yake wa zai iya, wa ya dace ya yi, ko Inyamuri ne, ko Bahaushe, ko Angas, ko ɗan Fulani, ko Kirista, kaza kaza, shine a kalli wanda zai iya. Amma na ganin cewa har yanzu ba je matsayin za a yi magana iyawa ba, sai magana ainihin maganin fushi, maganin cewa hey nawa ne ko na kaza kaza, to a je a yi ta yi. Amma magana shine har yaushe za a ce a ni na zai yi, nawa zai, har yaushe? Ina magana ƙasa kuma?
Ranka ya daɗe, manya-manyan jigajigan jam'iyyar ta PDP suna bari suna komawa jam'iyyar da take mulki ta APC. Me ra'ayinka akan wannan canza sheƙa, sannan kuma kana ganin wannan ba zai ƙara raunata jam'iyyar ku ba, musamman ganin zaɓen shekara ta 2003 yana
Ba ta rauni ba. Uwa mai haifuwa kullum tana haifuwa ai. Wayannan masu shekara naka, shin me yasa kamun su zama gwamnoni ba su canza ba? Ka zama gwamnoni sun sheka? So daga mukamin ne suke bi, suna ganin cewa da PDP ta ba su gwamna, sun zama ta karrama su, suna ganin suka ganin ba saboda sun yi laifi ba saboda APC domin kare ainihin rashin gaskiyar su. Saboda haka masu yawon mukaman ne, ba mutane ba ne dukkanin su masu wannan mukamin, masu yawon nan. Idan ka zare mukamin a gindin su, me su za su magana Najeriya? Dukkanin su. Duk wanda ya koma APC daga PDP, ka kalle shi, ka kalli jiharsa, garin su, idan ba da mukamin ba sai magana. Saboda haka mukamin ne yake yawo domin son zuciyar biyan buƙata. So rashin mutunci ne, rashin sanin girman hakki, rashin sanin girman ai mutunci da ya karama ka mai da kai mutum, ka zo wanda mai da kai mutum ka ce ko shi zaka zaga. Wanda yake gwamna, ya ka minista, ya ka dan majalisa, ya ka shugaban kasa, ya baka duk mukamai gaba ki ba san ka ba, ya mai da aka san ka. Amma a waye gari shi zaka zo ka zaga koma inda wajen mai zagin ka. Ba ai to ya zai mu girma? Ai ba za mu Najeriya ba zai mu girma. Ba mu da halin girman ne ai. Ba mu da wannan halayen na girma. Ba zai kasa ta girma ta ci gaba duniya a tsawonta sai tana da 'ya'ya masu sanin hakkin ainihin mutunci.
In ba san mutunci ba za a girma.